فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan dare na Juma'a bayan wani Alhamis, Alhamis 13 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1443, daidai da 14 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. Alhamdulillah, Allah ya kawo mu wannan lokaci da muke haɗuwa wannan dare a wannan masallaci na Randa Bawul, anguwar Rogo a Sokoto, daidai wannan lokaci don karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta a cikin wannan watan Ramadan mai albarka. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka, ya azurta mu da daidai, ya kare harsunan mu daga tuba-tubai, ya yahe mana kurakuranmu, kuma ya yi sakamakon alkhairi ga dukkan masu ɗawainiya a cikin wannan hidima ta da'awa da karantar da littafin asa. Muna cikin suratul Azariyat, mun kwana aya ta 18, za mu tashi ta 19, siffofin masu tsoron Allah. Wa fi amwalihim haqqun ma'lum.
أموالهم حق للسائل والمحروم.
Allah ya ce wa fi amwalihim, a cikin dukiyoyinsu su masu taƙawa, bayan ibada ta jiki, ta gangar jiki da suke yi, kanu qalilan min al-laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Suna ibada ta jiki, suna ibada ta harshe, a kwanan sallah, a yi sallolin farilla, a yi istighfari da asuba, sannan kuma a zo a hidda abu daga aljihu a yi sadaka ta farilla da ta nafila. Sai Allah ya ce wa fi amwalihim, a cikin dukiyoyinsu su masu taƙawa, haqqun, akwai wani haƙƙi. Qala Qatada, al-imamu Qatada ya ce, almajiran Anas bin Malik ya ce, alhaqqu hahuna az-zakatul mafaruda. Haƙƙi da ake nufi a nan ita ce zakka ta farilla. Suna bayarwa lissa'ili, ga wanda ya tambaya, wanda ya kawo kanshi, ya san alhaji lokacin hidda zakka ya yi, ya ce to ina cikin buƙata, akwai buƙata, ni ma ina son a sa sunana. Za su bashi, ba za su gwale shi ba, ba su cewa to ai ba sai ka yi magana ba, a'a, ba shi tun da ya yi magana Allah ya ambace shi. Wa huwa allazi yabtadi'u bis-su'ali li faqatihi wa hajati, shine wanda ke farawa yayi magana saboda talaucin shi da buƙatar shi. Wani yana da lalura ta rashin lafiya, wani yana da lalura abinci a gidansa, wani yana da lalura ta karatu, yana sai ya samu abin biyan kuɗin makaranta, wani kuma da sauran lalurori na rayuwa ko ta addininsa, idan ya roƙa a bashi. Wal mahrum, da kuma wanda ya haramta ma kansa roƙo, shine al muta'affif, wanda ya kame kansa.
Alladhi la yas'aluna an-nasa shay'an, irin wayanda ba su roƙon kowa komai. Oh, Allah shi ba mu wannan matsayi, mutum ya zan bai roƙon kowa komai. Akwai wanda ya mubaya akan haka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ya roƙi kowa komai. To ya kasance ko yana kan abin hawa, kan doki, idan bulala shi ta faɗo bai cewa wani ya ɗauko mashi, sai dai ya tsaya ya sauko ya ɗauka ya koma, saboda tsananin nisantar roƙo ɗin. Saboda roƙon bai da muhimmanci, bai da fa'ida, bai da kyau, sai da lalura mai tsanani. To saboda haka Allah ya jinkirta shi, amma kuma shine mafi daraja, wanda Allah ya ce ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa.
بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا.
Dauko mun daga farkon aya, lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce lil fuqara'i, in za a ba da zakka ko wani taimako a ba talakawan nan, allazina uhsiru fi sabilillah, wanda aka tsare su, aka tsaye da su wurin aikin ɗawainiyan addinin Allah. Su ne ƙoƙarin karantarwa, su ne ƙoƙarin zuwa jihadi, su ne ƙoƙarin da'awa, su ne ƙoƙarin sulhu, su ne ƙoƙarin warware matsalolin jama'a da addininsu. A ba su wannan taimako, a ba su wannan zakka. La yastadi'una darban fil ard, ba su iya yawo cikin ƙasa suna neman abinci, ba su da lokaci. Kama alƙalai kaga sun shiga ciki, malamai masu karantawa sun shiga ciki, sojoji masu jihadi su ma suna ciki, wanda ake aje su suna tsare wato hanyoyin 'yan ta'adda sun shiga cikin wanda za a ba su wannan uhsiru fi sabilillah. Da duk wani mai ɗawainiya ta al'umma wanda shi nan aka shagaltar da shi, to Allah ya ce masu dukiyoyin da ke zirga-zirga har suna samun kuɗi, to su ɗiba su ba irin waɗannan mutanen. Saboda me? La yastadi'una darban fil ard. Sannan kuma cikin siffofinsu ya hasabuhumul jahilu agniya, wanda bai san yadda suke ba idan ya gansu sai ya ga kamar mawadata ne. Saboda mi? La yasaluna nasa ilhafa. Ya hasabuhumul jahilu min at-ta'affuf, ko wanda bai san su ba zai tsammanin mawadata ne saboda kamun kansu, sun kame kai ba sa roƙo. Su ne almaharum ɗin nan da Allah yake magana. Ta'rifuhum bisimahum. Allah ya ƙara hitowa da yadda yanayinsu yake, kana ganin su da alamominsu. La yas'aluna nasa, ba sa roƙon mutane ilhafa da nacewa, ko kuma ba su roƙon mutane ko ɗan abu kaɗan. Kawai sun haƙura suna ta aikin su, abin da ya samu a ci, wanda ba a samu ba a haƙura. An san duniyar ba komi ba ce, da wanda ya ci daɗi da wanda bai ci daɗi ba dukkan mutuwa za a yi. Menene abin da ake so? A dai mutu a huta, a shiga aljanna a huta. Allah ya taimake mu da wannan hali. La yas'aluna nasa ilhafa. To su ne irin wayannan la yas'alun nasa shay'an wa la yu'limu bi hajati, irin wanda bai roƙon mutane abubuwa, sannan bai sanar da mutane lalurar shi. Ba zai zo yana ta shagube yana cewa to ai dai an yi min kaza, ai matata ta haihu, yaro na ya ƙone, ai makaranta an koro yarana, kai ni baka san halin da nake ciki ba. Ba a tambaye shi ba. Amma da ya zo gaban mai kuɗi ya dinga sambatu kenan, ya dinga bace-bace yana faɗi, a dai samu a yi hirar lalurar shi don a gano abin da yake ciki a taimake shi. To ba irin su ba, irin wa'annan su kame kan suke. Wa qala Malik, shi ko Imam Malik ya ce al-mahrum annahu allazi yuhramu rizqa, shine wanda aka hana arziki, wanda bai da arzikin, wanda bai da kuɗi, shine ya ce shine mahrum. To idan aka ce haka ya zama talakan kenan ko? Shi wancan wanda ya roƙa menene? Shi ma ya zama talakan ko ba haka ba? Kaga kamar ba bambanci as-sa'il wal mahrum. Qala al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi ba maliki ne, mai tafsirin Qurtubi, al-Jami'u li ahkam al-Qur'an, Ya ce wa hadha qaulun hasan, wannan magana ce mai kyau, domin maharum a luga yana ɗaukan maharum, maharumun rizq, ismul maf'ul ne, wato wanda aka haramta mu arziki, wanda Allah bai bashi kuɗi ba, to ku bashi. To kaga anan shin ya roƙa ko bai roƙa ba, duk dai kawai ya shiga ciki kenan. To wannan ita ce fassarar da Imam Malik ya wadda aka hakaito, amma jamhurin malaman tafsiri suna fassarawa as-sa'il wanda ya roƙa, al-mahrum wanda bai roƙa ba. To kowanne dai talaka dai a duba a bashi. To yau rayuwar ga da ake ciki, wanne ne ya fi samu, da wanda ke roƙawa da da bai roƙawa? An yi mai da hankali ga masu roƙawa, domin masu roƙawa sun yawa, babu haƙuri, mafi yawa ba su iya haƙuri. Wani haka zai makale mu, inda ya san kana hidda zakka to aiki ya same ka, bai barin ka ma ka huta. Ya dinga bi kenan, ya dinga bi kenan, ya buga waya, ya yi wasiƙa, ya taho da kanshi. Allah ya sauwaƙe. To irin su ma sai su shagaltar da masu hali har su mance da wayanda ba su magana. Ko da za a gamu da wani sai a ce, a subhanallah, ai ko ban ba wani ba, ban ba wani ba, abun har ya ƙare. To saboda haka yana da kyau kenan su masu dukiya sai su yi me, su riƙa lura da mutanen da ke da kamun kai, su riƙa kulawa da su, tunda Allah ya ware su na musamman. To duba wacce aya da muka karanta, lil fuqara il ladhina uhsiru fi sabilillah. Saboda haka a riƙa kula da su. Shi yasa wasu masu hikima, masu hidda zakka, sai su list su aje su. Dama suna rayuwa suna duban mutanen da ya kamata su ba zakka, sai su rubuta sunaye su aje. Kaga irin wannan, da wanda ya roƙan da wanda bai roƙa ba, duk wanda za su ba ga sunan shi, da lokaci yayi wanda za a aika ma a aika mishi, wanda ya kawo kan shi a bashi. Wannan kaga sun yi aiki da wannan aya yadda ya kamata. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce wa fil ard.
وفي الأرض آيات للموقنين.
Allah ya ce wa fil ard, kuma a cikin ƙasa, ayatun, akwai ayoyi, lil muqinin, ga masu yaƙini. Ayatun sai kawo shi na kira fi siyaqil isbat, na kira ce fi siyaqil isbat wadda ke fa'idantar da idlaq, wato an yi idlaqin ayoyin, ba a bayyana kowace aya ba, kun ba a ba kowace aya ba. An fahimta ko? Saboda haka a cikin ƙasa akwai ayoyi, yana nuna akwai ayoyi da yawa kenan, ba a keɓance wata aya ba. Ayoyi da yawa suna nan, kowace ka samu to ita ake nufi. An fahimta ko? Ayoyin da ke cikin ƙasa guda nawa ne jama'a? Lalle akan ai ayoyin ƙasa kam Allah kaɗai sun iyakarsu. Masu bincike yau a zamanance suna nan suna ta bincike. Wasu suna wasu Allah ya sanar da su bambance-bambancen ƙasa, ita kanta ƙasa kalolinta a gano su ai ba wari kusa ba ne. Sai dai mutum ya gama rayuwar shi ya bincike har ya gaji ya wuce, wata ƙasa ma bai santa ba. Saboda haka masu ilimin binciken ƙasa su sun fi kowa gane wannan aya, wa fil ardi ayatun, a cikin ƙasa akwai ayoyi. A ka je ka ga masu ginawa, akwai yanzu masu bincikawa su gina su ga kalar ƙasa kaza tana aiki kaza, wannan ba ta aiki kaza. In ka je ka cimma wani ɓangucen cikin ƙasa ka ɗauko shi, idan ka fasa sai ka ga wani ƙwaro ciki. In ka je ka cimma ɓangaren duwatsu, idan ka ɗauko dutse ka fasa sai ka gan shi kalolin shi ma ba ku kala guda bane a cikin shi. Sannan kuma ciki za ka iya cimma akwai zinare, sannan ciki za ka iya cimma akwai wani sinadari wanda ke da amfani. Yanzu masu binciken zinare yadda suke tonon ƙasa, ai abin da suke gani su kaɗai suka sani. Akwai ayoyi da yawa da suke gani a cikin ƙasan nan. Idan ka shigo ɓangaren laka, ita ma idan ka tona ka dinga cimma ƙwari kala kala kala, suna can suna rayuwa, amma shi Allah ya san da su. Wayannan ma duk ayoyi ne. Idan ka zo ɓangaren ruwa, tekuna da ƙanana da manya, su ma ayoyi ne. A cikinsu ma ayoyin Allah kaɗai sun iya kasu. Kifi ma kawai in ka ɗauki kifi kala nawa ne. Saboda haka ayoyin suna da yawa. Saboda haka wato idlaƙi ne aka yi wanda shi ma yana da wato gamewa gaba ɗaya, wanda yake babu wata aya da za ta fita daga cikin ayoyin nan.
Da ke cikin ƙasa face sun shiga cikin wannan lafazi da Allah subhanahu wata'ala ya ambata. To abin da ake so game da wayannan ayoyi da Allah ya ambata, kamar yana kiran mu ne, yana sanar da mu mu je mu yi bincike. Saboda haka yana da kyau karatu irin wannan fannunnuka, 'ya'yan musulmi su karance su, kai malamai ma yana da kyau a ce malaman Ƙur'ani su je su yi wannan karatun. Saboda mi? Su za su ƙara zaƙulo abin da Allah yake nufi a cikin ayoyinsa. Wafil ardi ayatun, a cikin ƙasa akwai ayoyi. Ayoyin Ƙur'ani ne? Ba ayoyin Ƙur'ani ba ne. To shi yasa malamai suka ce akwai ayatun kauniya, akwai ayatun shar'iyya. Ayatun kauniya su ne wa'annan wayanda za a gani da ido a ƙara gane girman Allah da faɗin ilimin Allah da faɗin arzikin Allah, yadda ya san wayannan abubuwa duka, yadda yake kula da su, yadda yake ciyar da ƙwari da ke cikin ƙasan nan. Wannan kaɗai ya isa mutum ya ƙara masa imani. To binciken irin wayannan ayoyi da nazarinsu da tunaninsu da sanin cewa Allah ya yi su zai ƙara ma mutum imani, zai ƙara ma mutum sanin Allah. Amma fa Allah ya ce ba kowa ke ganin ayoyin nan su amfane shi ba, sai ce wa lil muqinin. Fil ardi wa fil ardi ayatun, sai ce gawa lil muqinin, ga masu yaqini. Yaqini shine imani cikakke, yankakke, wanda babu shakku a cikinsa. Mutum ya yi imani da cewa ƙasar nan Allah ya halicce ta, duk abin da ke ciki Allah ne ya halicce shi, kuma shi ya aje shi, kuma shi ke kula da shi. Saboda haka yana da imani, imanin da ya kai ga matsayin al-yaqin, ba ma mai raunin imani ba. Saboda haka gwargwadon imani, gwargwadon yadda mutum yake amfana da wayannan ayoyi. Sai Allah ya ce wa fi anfusikum.
في أنفسكم أفلا تبصرون.
Allah ya ce wa fi anfusikum, kuma a cikin rayukanku akwai me? Ayatun. Wato nan wa fi anfusikum jarun wa majarurun fi mahalli maza? Fi mahallin raf'i, khabarun muqaddam, aina mubtada mahzuf, taqdiruhu ayatun. Wato ayatun fi anfusikum, ko ka ce wa fi anfusikum ayatun, a cikin rayukan kuma akwai ayoyi. Wato kamar yadda ya ce wa fil ardi ayatun, a cikin ƙasa akwai ayoyi. Ai kaga mubtada da khabar ne, aka gabatar da khabari akan mubtada matsayin shubhu jumla. To haka nan da ya zo nan kawai ya ce wa fi anfusikum, ba ma sai an gaya muku ba, kai ma sai ka kaddara cewa me? Ayatun, a cikin rayukan kuma akwai ayoyi. Wajen ahwalun nafsiya, wajen ahwalun jasadiyya, wajen abin da ya shafi rayuwar mutum, yanayin rayuwar mutum ma shi kadai akwai ayoyin Allah a ciki. Za ka samu mutum rayuwar shi akwai sauƙi, in kana mu'amala da shi za ka ji sauƙi. Idan ka gamu da shi ma mai nishaɗi ne, mai sakin fuska ne. Kamar da Shehu Salih Usaimin ya faɗa, ya ce wani mutum Allah ya yi shi mai sauƙin kai, mai daɗin mu'amala, kai kowa ya zauna da shi ma sai ya yi dariya. Saboda mi? Saboda mutum ne mai nishaɗi, mai sakewa. Ya ce ko kana cikin ɓacin rai, in ka gamu da shi za ka mance ma da matsalarka. Ya ce wani ko wallahi ko dariya kaka in ka gamu da shi sai ka shiga wani irin matsala. Wani ba ku iya daɗewa tare da shi kuna magana sai ya sa maka ɓacin rai. Wannan kaga shi ma wata aya ce. Ya aka yi wannan ya zama mai sauƙin kai, wannan kuma mai matsala, wannan mai haƙuri, wannan mai hushi, wannan mai yahewa, wannan mai riƙewa, wannan mai sakewa, wannan kuma mai damƙewa? Duka wannan ma ayoyi ne. Sannan kuma aka zo wajen halittar jiki, wani in ka gane shi kawai sai ka ji ma kana son shi, kawai yanayinsa ya yi maka. Wani kuma in ka gane shi kawai sai ka ji ma kai, anya ko wannan ana iya zuwa kusa da shi? Allah ya sauwaƙe. Abusan kam ɗarira ne. To saboda haka duka wannan ayoyi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda hadisi ya tabbata, Allah ya halicci annabi Adam daga wata damƙa ko jimƙa da ya yi ma ƙasa, ya ɗebi ko ina nata. To sai zan mutane suka hito haka nan, da mai sauƙin kai da mai matsala, da fari da baƙi da ja da tsaka-tsaka. To duka wayannan ayoyi ne da Allah ya yi a cikin halittunmu. Sai ce afala tubsirun, shin ba ku gani? Ai ya kamata ku lura. Ala Qatada, man tafakkara fi khalqi nafsihi arafa annahu Innama khuliqa wa luyyinat mafasiluhu lil ibada. Yace yake cewa kai duk wanda ya tunanin halittar kansa kawai, don da Allah ya ce afala tubsirun, to kayi nazari, kayi basira, kayi gani, kayi kallo, ka kalli halittar ka kawai yadda Allah ya yi ka. Yace in ka lura da kyau ka dubi halittar ka, za ka gane cewa kai wani abu ne da Allah ya yi shi, kuma ya sanyaya gaɓoɓinka, ya tausasa su, suna da laushi, suna iya lankwasawa, suna iya miƙewa, suna iya tashi, suna iya zama, suna iya kwantawa, suna iya gincirawa, duka da gaɓoɓin nan da Allah ya baka masu sauƙin sarrafawa. In kan lura za ka gane cewa an yi ka ne don ka yi ibada. An fahimta ko? An yi ka ne don ka yi ibada. Shi yasa aka yi maka hannuwa, kana iya dafa guwayonka ka yi ruku'i, kana iya dafawa ka tashi, kana aka yi maka sifirin a tsarar bayanka saboda ka iya dukawa. Inda Allah ya ga dama sai ya yi ka kamar rodi, ya yi maka kamar rodi ga baya, in ka so dukawa ba ka dukawa. Ya aka yi maka kasusuwa masu kamar sifirin, in ka duka su tahi, in ka taso kuma su taso. Ya ce don ka yi ruku'i ka yi sujada. An yi maka harshe ba don ka faɗi abin da ga dama ba, don ka faɗi abin da Allah ke so. Kuma aka yi maka laɓɓa don in ka ga abin da bai dace ka faɗi ba ka rufe bakin. An yi maka ido, aka yi masu maruhi saboda abin da ya kamata ka kalla ka kalla, wanda Allah ya hana ka kalla an yi maka maruhi sai ka ruhe. Wannan maruhin kawai ai ba ƙaramin ni'ima ba ce, kuma ba ƙaramin aya ba ce. Aka yi maka kunnuwa don ka riƙa sauraro, ka saurari abin da ya dace, wanda bai dace ba ka kawar da jin ka kada ka saurare shi. Aka yi maka ƙafafuwa su ma don ka yi tafiya inda ya kamata, inda bai kamata ba kada ka je. Afala tubsirun, bai kamata ku lura ba, ku kalli halitta ku nan ma kawai ya ishe ku wato ku gano ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka irin wayannan gaɓoɓin ɗan adam da ƙasa da abu ke tare da ita da halittun da ke ƙasa ɗin, dukkansu nazarinsu da kula da su da fahimtar wanda ya yi su da mai da abun gare shi da sanin girmansa yana ƙara ma mutum imani. Kuma nisantar wannan nazarin, nisantar wannan tunanin yana nisantar da mutum daga imani. Shi yasa lokacin da sahabbai wata rana suke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce idan muna tare da kai kana karanta mana ayoyin Allah, kana mana bayanin abubuwa, sai mu ji kamar ga aljanna nan mu faɗa. Amma in muka rabu da kai muka koma gida muka kama hidima da matanmu da wasa da yaranmu, sai mu ji abin da ya canza. Sai ce ai inda kuna kamar yadda kuke tare da ni, inda haka nan kuke ko ina, ai da sai mala'iku sun zo suna musafaha da ku. Saboda mi? Saboda imani na caji duk sadda ake kusanta ayoyin Allah. Imani na baya baya gwargwado yadda ake nesa da ayoyin Allah. Kaga idan suna majalisar manzo Allah me suke sauraro? Ayoyin Allah na Qur'ani, suna kuma samun ayoyin Allah na halitta. Kullum cikin kusantar da su ake ga Allah. To amma in aka zo wurin da ba nan ba, aka tashi aka je wata hidimar duniya, to gwargwadon yadda kake hidimar duniya ita ko gwargwadon yadda take nesa da kai da wancan matsayi. Saboda haka shi wannan malami Sheikh Salih Usaimin yake cewa don haka yana da matuƙar muhimmanci mutum ya nisanci duk wani abun wasa wanda ke shigaltar da shi daga tunanin ayoyin Allah. Ba hana ka je neman abinci ba, ba hana ka je neman ilimi ba, ba hana ka je wurin kaza wurin kaza wurin koyon sana'a ba, amma dai duk wani abun wasa wanda bai da amfani duniya ka da lahira ka, to ka rabu da shi. Jama'a yanzu wannan magana me kuke gani yayi kama da haka? Bari in baku asami. Ya ce duk wani abin da ke shagaltarwa daga Allah wanda yake bai da amfani ga addininka da duniyarka, ka aje shi, musamman ma in akwai sabon Allah ciki. Kamar me kenan? Amma wurin kiɗe-kiɗe ko da raye-raye, ga wani abu nan kuma ga hannunmu, shi nake son mu je gare shi. Ga yanan ga hannunmu, ga yanan cikin aljihu, yanzu an aje shi an ɗauki Ƙur'ani ko? To wani ba mamaki ko nan yake zaune ita ke hannun shi yana ta taɓe-taɓe, wai shi yana jin tafsiri kuma yana kallon Facebook, yana chatting, yana jin tafsiri.
Yaya aka yi haka? Wannan lahawun ne. Wannan yana daga cikin abin da ke cin imani. Wallahi na tabbata wannan al'amari da muke ciki, Allah dai hishe mu. Waya ɗin nan da muke gani shagala ce, nisantar da mutum ne daga Allah subhanahu wata'ala. Akwai matsala ciki da yawa, ɗan kaɗan kaɗan ne ke tsallake haɗauranta. Saboda mi? Saboda da ka buɗa ka an dinga jeho maka abubuwan da baka san da su ba kenan. Kai kana son ka ga wani alheri, amma kuma sai a surka ma da mi? Da sharri. To sai gwargwadon ƙarfin imani, gwargwadon da zaka kauce. Da kaga abin da ba daidai ba sai ka yi mi? A'udhu billahi, sai ka ture shi. Da kaga wanda bai dace ba, a'udhu billahi, sai ka ture shi. To wani kan sai ya ce sai yayi mi, bari mu dan gani, ayya, sai a tahi. Da ka shiga kuma sai wani ya shigo, da ka shiga kuma sai wani ya shigo. To saboda haka mai ta istighfari, tunda Allah ya jarabce mu da ita, mu kuma yi ta ƙoƙarin kaucewa. Da mutum zai iya rayuwa ma ba da ita bai riƙe yawa ga mai kike, me ake ce mata, keypad ko ya keypad ya da an bugo alo alo shikenan, assalamu alaikum shikenan, duk ya huta. To kuma akwai wani waccan, kuma akwai fa'idoji da yawa, musamman ga masu mu masu bincike, masu karatu, akwai fa'idoji kuma da yawa. To nan ma dai sai mu yi ta ƙoƙari muna mi, muna kaucewa, muna takaitawa ga abin da ya dace, wanda kuma ya kama mu sai mu yi ta roƙon Allah gafara. Allahumma ghfir lana dhunubana kullaha wa asimna fi ma baqiya min a'malina warzuqna a'malan salihatin tarda biha anna. Wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Sai Allah ya ce kuma wa fis sama.
السماء رزقكم وما توعدون.
Mun ji akwai ayoyi ƙasa, akwai ayoyi cikin rayuwarmu, sannan kuma wa fis sama, an koma sama. Allah ya ce a can cikin sama kuma rizqukum, akwai arzikinku. Arzikinku yana sama. Shine malamai suka ce al-matar, ruwan sama. Ruwan sama su ne tushen arziki, domin duk wasu abubuwa da ake amfani da su, da ruwan saman ne suke samuwa. Abubuwan da muke amfani da su, su kansu ruwan da ke kwanta muna a ƙasa na saman ne ke zuwa su samu a tsaya, su tsaya har a hau da jirage da sauransu. Sannan kuma da su ne za a yi noma, a samu arzuka, a samu abinci, a samu abin sayarwa, a samu abin saƙawa, a samu abin ƙerawa. Ga suna abubuwa da yawa. Allah kaɗai ya san arzikin da ke samuwa ta sanadin ruwan sama. Wasu suka ce ai abin ma ya wuce ruwan sama, akwai arzuka da yawa a sama banda ma ruwan sama. A can cikin Lauhul Mahfuz, duk abin da Allah ya kaddara maka zaka samu na arziki, ina yake? Ai can yake, sama din yana can cikin Lauhul Mahfuz. Don haka arzikin ku yana sama. Allah ya ce wa matu aduna, da abin da ake muku alkawali. Menene Allah ya ma muminai alkawali? Aljanna tana ina? Tana sama. Shi yasa lokacin da Annabi Adam da matarsa Hawwa'u suka ci itaciyar nan, da Allah zai hishe su, me ya ce? Qul nahabitu minha jami'a.
منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى، فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce sai muka ce mai Annabi Adam bayan ya tuba an yahe mashi, sai aka ce to ku sauka. Dan aka ce a sauka daga ina kenan? Daga sama. Duk wanda aka ce ya sauka yana ina? Yana sama kenan. Kenan aljanna tana ina? Aljanna tana sama. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Don haka aljanna tana sama, kuma saman nan haka za a zo da ita ranar tashin kiyama, hawa hawa har hawa 100. Saboda haka gwargwadon aikin mutum da imaninsa da aiki mai kyau, gwargwadon hawan da zai je. Yasa har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yuqalu li sahibil qur'an iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilataka li akhir ayatin taqra'uha. Makarancin Qur'ani za a ce mishi karanta kana hawa sama, kai ta karantawa kana hawa kamar yadda kake tarera karatun shi a duniya, masaukinka inda karatunka ya tsaya. Taɗi Allah ba mu abin takawa da abin karantawa. Don haka ashe kenan mai karatun da yawa zai fi mai mi, Mai ɗan kaɗan hawa sama. Shi yasa kowa ya dage ya samu Ƙur'ani gwargwadon yadda ya kamata. Ka dage iyaka ƙoƙarinka ka samu rabon ko mai izihi guda, in izihi ya ƙare sai ya yi mi? Sai ya tsaya nan ko? Mai izihi biyu sai ya wuce shi, mai izihi 10 ya wuce mai 5, mai 20 fa ya wuce mai nawa? Mai 10, mai 30 ya wuce mai 20, haka 40, haka 50, haka 60. To kuma karatun ya zama da ikhlas, sai Allah ya karɓa. In ka yi don Allah ya karɓa, shine har za a ce ka hau. Akwai wanda zai zo a ce mai kai, ya ce karatun Qur'ani yayi ta yi, sai ya ce ai kayi ne don a ce kai makaranci ne, a ce maka alaramma. Don haka an kuma ce yanzu a ja shi zuwa wuta, Allah shi kare mu. Don haka lalle Alqur'ani mu riƙe shi da ikhlasi kuma da iyakar ƙoƙari mu ga cewa mun samu abin da muka iya na karanta shi. Allah ya ba mu albarkarsa. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Mujahid shi kuma ya ce ya'ani min khairin wa sharrin, abin da aka yi muku alkawali ma'ana na alheri ko na sharri duk yana sama. Abin da aka yi muku alkawali kenan wuta da aljanna. Amma dai jumhurin malamai sun tafi cewa aljanna ita ce ke sama, wuta kan tana ina? Tana ƙasa, ita tana can cikin sijjin. Allah shi kare mu. Sai Allah ya ce
فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Sai Allah ya yi wata rantsuwa ce fa wa rabbi sama, ina rantsuwa da mahaliccin sama. Saboda akwai ayoyi a sama ko? Akwai ayoyi a cikin sama, akwai abubuwa, akwai aljanna, akwai kuma mala'iku, akwai kuma alkursi, akwai al'arshi, wa fawqa al'arshi rabbul alamin. Akwai Allah mahaliccin mu yana can sama. Kai, sama tana da daraja, tana da matsayi, tana da muhimmanci. Shi yasa sai Allah ya rantse da ita. Kuma ya rantse da kanshi ne ma, sai a matsayinsa na mahaliccinta ya ce fawa rabbi sama, yana rantsuwa da wanda ya halicci sama, wal ard, da ƙasa. Ita ma mun ji ayoyin da ke cikinta ai kaɗan. To saboda haka mahaliccinta ko ya kai wanda ya cancanta a yi rantsuwa da shi, kuma sai ya rantse da kanshi. Sai ya ce to me jawabin wannan rantsuwa? Innahu la haqq, lalle alqur'ani gaskiya ne. Na rantse da wanda ya sama da ƙasa, ƙur'ani gaskiya ne. Allah mun yadda. Mislama annakum tandiqun, gaskiya ne kamar yadda kuke magana. Ko kuma na rantse da wanda ya halicci sama da ƙasa, tashin kiyama gaskiya ne, za a mutu, za a tashi, za a zo a cimma sakamakon wuta da aljanna. Mislama annakum tandiqun, kamar yadda kuke ganin ku kuna magana. Yanzu nan akwai shakku cewa ni ke magana? Kai yanzu ma da kace babu, akwai shakku? Kai kace babu. Saboda haka duk wanda yake magana bai shakkun shi ke magana. To kaga iyakar dai yadda kenan, ka yadda cewa maganar da kake yi kai ne kake yin ta, ba wani ke maka ba. To yadda ka san maganar ka taka ce, haka nan zuwa lahira haka yake, gaskiya ne, sai an je. Kuma wallahi sai an shiga aljanna, kuma sai an shiga wuta. Mai shiga aljanna zai shiga, mai shiga wuta zai shiga. Yadda ka san kai ke magana, to haka nan abin zai kasance. Wani misali ne wanda yake ya fi komi kaiwa matuƙa, ka gane cewa abin nan ya kai gaskiya. Don komi shirmen mutum bai cewa shi ba shi ke magana ba in yana magana. Fa wa rabbi sama'i wal ard innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun. Yuqsimu ta'ala bi nafsihi al-karima. Mai sharhi ya ce Allah yana rantsuwa da kansa, annama wa'adahum bihi ka'inun la mahala, cewa alƙawalin da Allah ya muna tabbatacce ne, babu shakka, babu ƙarya. Wa huwa haqqun la shakka fi, gaskiya ne wanda babu shakka ciki. Fala tashukku fihi, kada mutane ku yi shakka game da haɗuwa da alƙawalin Allah na wuta da aljanna. Ai kama la tashukku fi nudiqikum hina tandiqun, kama yadda ba za ku yi shakku ba ga magana kusa da kuke magana cewa kuna magana. Kissa, sai malam ya ce ga wata kissa a cikin wannan wuri. Imam al-Asma'i ya ce aqabaltu min jami'il Basra, wata rana na hito daga babban masallacin Juma'a na Basra a can ƙasar Iraki kenan a wancan lokaci. Fadala alayya arabiyun, sai na ga wani bakauyen balarabe ya hito. Fatalautu wadhariyati dharwa Falhamilati wiqra, faljariyati yusra, falmuqassimati amra, innama tu'aduna lasadiq. Har ya kawo irin wannan wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, fa wa rabbis sama'i wal ard innahu lahaqqun misla ma annakum tantiqun. Kai, da ya ji wannan irin karatu sai ya ce mi? Sai yake cewa inda haq, sai ce saha. Sai balarabin nan ba ƙauyen nan sai ya kuwa, ya ce wa yo misali. Wato daɗin ƙur'ani ya kama shi da irin abin da ke tafiya. Sai ya ce ya subhanallah, man zallazi agdabal jalil hatta halif. Subhanallahi, wane ne ya fusata mai wannan girma har yayi rantsuwa? Fa wa rabbis sama'i wal ard innahu la haqqun misla ma annakum tandiqun. Da ya ce kai, wane ne yayi wannan karambani har ya fusata Allah har yayi rantsuwa haka? Ya yi mamakin wannan rantsuwa har sai Allah ya rantse dan mu yarda da cewa akwai wuta akwai aljanna. Saboda haka wannan balarabe, saboda ya san larabci, ya san hikimomi da ke cikin wannan ayoyi, ya san irin haɗarin da ke cikin abin da har Allah ya rantsuwa a kan shi, to wallahi kowa ya kama kan shi kawai ya imani. Sai yake cewa fayaman ɗawaita fasihal ardi multamisa malan wa anta wa bil amwali maw'udu, qad tuhramul usdu qasran an farisatiha wa fi sukhuril fayafi yurzaqu dudu. Yake cewa ya kai wanda ya naɗe faɗin ƙasa kana ta neman dukiya, alhali kuma an yi maka alƙawalin samun wani abu. Ka bi ƙasa kana ta noma, kana ta yawo, kana ta kai da komo wurin neman dukiya, alhali ga wani abu can an yi maka alƙawali na aljanna baka neman shi. Ka ga akwai me? Akwai wauta. Yace qad tuhramul usdu qasran an farisatiha. Yace ba mamaki, ai abin yakan kasance haka, akan hana ma wato zaki gashi da ƙarfin shi, gashi abin farauta ya kasa samu. Ai duk wanda ke kallon dabbobin daji a cikin bidiyo da ake sawa ko, za ka ga wani lokaci zaki ya yi kora, ya bi dabbobin ga sunan birjit, amma ƙarshe duk su tsere, bai samu ko guda ba. Ya ce yarjul wa fi sukhuril fayafi yurzaqu dudu. Amma can cikin ƙasa ga tsutsa can can cikin ƙasa, ita ko ta samu abinci. Allahu akbar. Shi wanga gashi da ƙarfi, gashi a fili, ga abincin ya gani, yana ta gudu ya je, amma ya yi wahalar banza bai samu ba. Amma tsutsa ga ta can cikin ƙasa, can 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 can, kai ta gina sai ka cin mata, kuma tana ci tana sha. Saboda haka ka nemi abu wurin Allah kawai, Allah shi ke bayarwa. Don haka wato babu ɗan wahala kamar abin da malami ke nunawa, babu ɗan wahala kamar wanda yake ta wahala ga neman duniya bai neman lahira. Ga abin da ya muhimmanci ka nema, baka mai da hankali gare shi ba. Ya kamata duk neman duniyar da za ka yi, ta hanyar mulki, ta hanyar kasuwanci, ta hanyar noma, ta hanyar kiyo, ta hanyar menene, ya zama kana neman shi ne don ya taimaka ma ga neman aljanna. Ya zama jari ne da za ka samu don ka samu me? Ka samu aljanna. Amma in ka ce kai duniya kawai ita ce kadda dame ka, ita ce ka sa gaba, to babu dan wahala mara sanin abin da ya kamata kamar kai. Allah shi kare mu. Saboda haka ya ce la shay'a ajabu fil anami min rajulin yarjul khalaiqa wal khalaiqu mawjud wal khallaqu mawjud. Yace babu wanda yake abin mamaki cikin talikai kamar wanda ke ta makale ma wani, shi dai sai ya bashi, alhali mai bayarwa shi ne Allah, mutum bai mai da hankali gare shi ba. Allah ka mai da zukatanmu gare ka. To sai Allah ya ce
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟
Na'am.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. قال سلام قوم منكرون.
Allah ya ce hal ataka hadisu daifi Ibrahim, ko labarin bakin annabi Ibrahim ya zo maka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bayan wannan bayanai da Allah subhanahu wata'ala ya yi na matsayin muminai da wanda ba muminai ba, da kuma ayoyi da ya karantar da mu na sama da na ƙasa, sai kuma ɗauko ƙissa ta annabi Ibrahim saboda ya nuna mana cewa cikin bayin shi akwai me?
Akwai wanda suka san ayoyin nan kuma suka bi su kuma suka ci nasara, da wayanda kuma suka yi watsar da wayannan ayoyi, su kuma suka bi duniya suka yi hasara. Sai ya ce ko labarin baƙin Annabi Ibrahim sun zo maka? Su wayannan baƙi su ne wato mala'iku ne. Shi yasa ya ce al-mukramina, baƙin nan masu girman daraja. Wato labarin su, su ne baƙin nan mala'iku da suka zo ma Annabi Ibrahim, mala'ika Jibril da Mika'il da Israfil. Iz dakhalu alaihi, labarin da ake magana da akan shi shine ma'ana lokacin da suka shigo wurin Annabi Ibrahim, faƙalu, sai suka ce mishi salama, sai suka yi mai sallama, assalamu alaikum. Qala salam, ya ce su ma wa alaikumus salam. Kaga haɗuwar imani kenan. Kaga mala'iku ma sun zo wurin mumini sallama suke yi. Haka kuma ake so tsakanin mutane junansu muminai, duk sanda aka haɗu, assalamu alaikum, wa alaikumus salam, ko assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikumus salam wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shine muntahas salam, kamar yadda mai risala ya ce ƙarshen sallama wa barakatuhu. To idan ka faɗi haka za ka samu lada nawa? Lada 30 kenan, kowace kalma lada 10, da mai ansawa da mai faɗa. Don haka nan ma sai mu ci ribarta. Lokacin da suka zo suka yi mai sallama, shi ma ya ansa, zai ce salaman salam qaumun munkarun, ku mutane ne ga alama baki kuke, ba mu san ku ba. La na'rifukum, ba mu san ku ba. Wa zalika annahum qadimu alaihi fi surati shabin hisan, wato shubbanin hisan, saboda sun zo mai da siffar matasa kyawawa wayanda kowa ya gansu zai so su, kamar yadda ya gabata a can suratu Hud da wasu surori. To da suka zo sai suka yi a'a, sai ya yi musu yaya faraga.
إلى أهله فجاء بعجل سمين.
Na'am, faqad
قربه إليهم قال ألا تأكلون.
Ai bakin nan da suka zo, Annabi Ibrahim ya ce bai san su ba ko? To amma bai ƙyale su ba. Faraga ila ahlihi, sai ya karkata zuwa ga iyalinsa, wato sai ya saɓule, shine raga, sai ya saɓule ya shige gida can inda iyalinsa. Khufiyatan, in salla khufiyatan fi sur'a, ya saɓule ko ya ce ya zare ko ya sance, yawa wato ya sance a ciki a ɓoye, kuma ya fita a cikin sauri. Ila zawjatihi, ya je wurin matarsa, shine ita ce ahlihi din, matar shi Sarra. Faja'a bi ijlin, sai ya zo da maraƙi, matashin ɗan maraƙi, amma maraƙin nan ba da rai ya kawo shi ba, samin mai mai. Ai ja'a daifahu bi ijlin qad shawwahu lahum, ya zo musu da naman maraƙin da ya je ya yanka ya soya. Baƙin nan bai san su ba, ga su sun zo bai san inda suka fito ba, amma saboda karamci na Annabi Ibrahim sai gashi ya wuce ya shige gida yanke musu maraƙi. Saboda haka mai koyi da wannan ɗabi'a tashi. Qala al-Hafiz Ibn Kasir, al-Hafiz Ibn Kasir rahimahullah yake cewa a nan, wa hadhihi al-aya, ya ce wannan aya intazamat adab diyafa, ta tsara muna ladubban sauke bako. An fahimta ko? Idan ka yi bako akwai ladubban da za ka koya a wannan aya. Fa innahu ja'a bi da'am min haythu la yash'uruna bi sur'a. Ladabi na farko, Annabi Ibrahim ya zo mu baƙin nan da abinci, gashi kuma ba su da labarin zai kawo musu abinci, ba su ma tunanin abinci zai kawo musu, kawai dai ya shige gida sai ya kawo shi. To abin da ake so in ka yi bako kenan, kawai sai dai ka je ka kawo mishi abin da ke gare ka, ba sai ka ce mishi to bari in tashi in kawo muku abinci. Kaga wannan akwai dan me wani dan sigina na cewa dai kana son a ce a bari, a wallahi alhamdulillah mun koshi, a'a to shikenan, akwai yan rowa kenan. Walam yamtanna alaihim awwalan, bai tsaya ya musu dan gori gori ba, ai bari mu je, bari je in shiga in kawo muku abinci, kila ma ba ku ci abinci ba, bai musu wannan ba. Qala sai ya ce natikum bi da'am, bal ja'a bihi bi sur'atin wa khifa.
Kawai kai tsaye zuwa ya kawo shi kuma a ɓoye kuma da sauri. Wa ata bi afdali ma wajada min malihi. Kuma da zai kawo musu abinci sai kawo mafi darajan abin da ke gare shi na dukiyarsa. Cikin abinci wanne ne fi daraja? Nama. Allah ga ta mala. Ai cikin abinci gaba ɗaya babu wanda ya kai nama. To abin da ya kamata kenan, duk sanda ka yi baƙo, ka yi ƙoƙari ka kawo mishi mafi darajan abin da kake da iko a kan shi. Idan akwai hali, kaka ba shi da tuwo kawai, an fahimta ko? Ko shinkafa kawai, ka haɗa mishi da ɗan nama, naman nan, naman kaza ne, naman talo-talo ne, naman rago ne, naman sa ne, a'a, ka haɗa mishi da abin da yake mafi darajan abincin da kake da shi. Idan babu hali, ba shi tuwon dawa mai kuka, shi kake da shi. In ka iyaka ƙoƙarin ka, to ba a ce kuma ka je ka ci bashi ba, amma kada ka bar shi da kwaɗayi alhali kai kana da ikon ka ciyar da shi abu mai daɗi. Wa huwa ijlun, abin da ya kawo musu maraƙi, fatan samin, matashin raƙumi mai mai, mashwi, soyayye, abin da ya je kawo musu kenan. Faƙarrabahu ilaihim, da ya kawo kuma sai kusantar da abincin zuwa gare su. Lam ya da'ahu, bai aje shi kawai ba. Wa qala qtarabu, bai aje ya ce musu ku zo ku ci ba, a'a, ya ce saboda me? Bal wada'ahu baina aidihim, aje shi kawai yayi a gaban su. Wa lam ya'murhum amran yashqu ala sami'ihi bi sigatil jazmi, kuma da zai buƙaci su ci abincin bai ba su umarni ba, wanda ba da umarni ɗin nan ku zo ku ci, kamar wani zai ɗan ji abin ya yi mishi nauyi, sai ya ce musu ala ta'kulun, bai kamata ku zo ku ci ba? Ka ji wannan irin hikima. Ai ya kamata ku zo ku ci, bai kamata ku zo ku ci ba? Sai bai zama umarni ba, ya zama wani irin kwadaitarwa ne. Ya ce duka wannan cikin adabul liyafa ne, ala sabilil ard, ta hanyar tayi, wata laddufi, da tausasa magana. Saboda haka mu girmama baƙi duk sadda muka yi baƙi. Su kuma ba shi kuma baƙo ya sani cewa in ya zo ba kantawa zai yi ba. Idan baƙo ya zo aka sauke shi, ana ta kyautata mishi, kai ya ce to ai shi ko ya samu wurin zama. Wai na wani, bari kada in faɗi ƙabila, wai da ya je baƙunci ana ba shi abinci kullum ya ci sai ya rage. To baɗi da zai dawo cin rani sai ƙaro mutum guda. Sai zai ce to abincin nan da kake ba mu muna ragewa, bana mun zo da mai canye shi. Shi ko gashi tsaye sai ce hakika. Ah, to ban dai ce kowa ba, Allah ya sauka. Saboda haka sai ya ce musu ala ta'kulun, bai kamata ku ci ba? Sai suka ce mi? Qalu kazalik.
فأوجس منهم خيفة.
Na'am.
قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم.
To da ya ga ya aje abincin, bai kamata ku ci ba, saboda sun kame ba su ci ba. Ga abinci nama na ƙanshi soyayye, amma kowa ya hita batun shi, saboda mala'iku ne, ba sa ci ba sa sha. Su da ya kawo abincin bai burge su ba, dan ba abin ba harkar su bace. Fa aujasa minhum khifa. To ai daga nan fa sai ya ɓoye jin tsoro daga gare su, ma'ana a hassa minhum fi nafsihi khawfa, sai can cikin ran shi ya ji tsoron su a zuciyarsa. Kai, wani irin mutum ne haka? Da alama ya hito nesa, ya zo an sauke shi, an kawo mishi nama soyayye, amma ko kallon shi baya yi. Anya ko mutane wayannan mutane ne? In ma mutane ne, anya ba mayagu ba ne? Ko dai mai gidan suke so ba abinci suke so ba? Saboda haka sai ji tsoro. Hinam tana'u an da'am, saboda sun ƙi cin abinci, ga halin su na mala'ika, ba sa ci ba sa sha. Da suka ga alama ya ji tsoro, kalu, sai suka ce masa la takhaf, kaka ji tsoro Ibrahim. Suka sanar da shi cewa su mala'iku ne. Wa basharuhu, kuma suka yi masa albishir bi gulam, da samun wani yaro da za a haifa mashi, min Sarra, daga wannan matar tashi Sarra. Ai ga alama ita muke tsammanin ta soya naman ko yawa. Da wannan da suka yi mishi albishir da samun yaro alim, mai ilimi, wa na kathirul ilm, mai yawan ilimi. Wannan yaron shine wa? Ishaq. Shine Ishaq, kamar yadda ya zo a cikin suratu Hudu. Qalu la takhaf wa aqbalat imra'atuhu Fasakkat menene? A'a, wa imra'atuhu qa'imatun fadahikat.
قائمة فضحكت.
Na'am.
فبشرناها بإسحاق. فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Allahu akbar. Wato matar shi tana tsaye tana jin me suke faɗa, sai ta ji an ce ai suka ce ai su ba mutane ba ne, sun zo su halaka mutanen Ludu ne, ga su can masu waccan ta'addanci. Sai ta ji daɗi ta yi dariya, saɓani yadda wasu ke cewa wai fadahika sai ta yi haila. Suna aron kalma. Wato sai ta yi dariya shine zahiri, dariya ta yi ta ji daɗi za a halaka makiya Allah. Fa basharnaha bi Ishaq, sai muka yi mata albishir za ta haifi ɗa Ishaq. Wa min wara'i Ishaq Yaqub, shi ma ɗan Ishaq zai haifi Yaqub. To wannan Ishaq shi ya haifi Yaqub, shi ko Yaqub ya haifi mazaje guda biyu, su ne suka zama ɓangaren Nasara Rumawa da ɓangaren kuma Yahudawa can Isra'ilawa. Su ne tushen Banu Isra'ila gaba ɗaya ta ƙarƙashin Annabi Ishaq. Saboda haka suka ce la takhaf wa basharuhu bi gulamin alim. To a nan sai ya ce mi fa aqbalat imra'atu.
قالت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم.
Anan sai Allah ya ce fa aqbalat imra'atuhu, sai matar shi ta fuskanto, ita dai ce Sarratu ɗin nan, fi sarratin, a cikin wani dan kururuwa haka, fi sarahatin azimatin wadajja, ta zaburo cikin firgici da wata ƴar ƙara haka da ta yi. Fasakkat wajahaha, sai ta zunguri huskarta, ta bugi huskarta, biyadiha, da hannunta, ala jabiniha, wato sai ta buga hannunta akan goshi kamar o ni yasu. Ba haka suke yi ba? Idan mata suka ga abun mamaki sai haka sun bugi huska ko goshi haka, o amma a ce ai ɗanki ya zo ya zama shi an ɗaya cikin makaranta kuma an ba shi mota aya, ai kaga za ta yi abin nan. To ko kuma a ce ai ɗanki ya samu wani abu kaza wanda yake abun mamaki, kaga za ta shiga cikin mamaki, sai ta yi wannan al'ada nasu. To ita abin da ya bata mamaki, ta ji an ce zai haihu, gashi tsoho ga ta tsohuwa, to shine abin ya bata mamaki, ya za a yi ta haihu? Wa qalat, sai ta ce ajuzun aqim, tsohuwa mara haihuwa bakarariya juya a ce za ta haihu, wannan shi ya bata mamaki. Sai suka ce mata qalu.
كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم.
Mala'iku suna nan, ƙalu, sai suka ce kazaliki qala rabbuki, haka Allah ke ya faɗa, Allah da ke da iko akan komai. Allahu allazi qaddara zalika wa amda, Allah shi ya tsara wannan kuma ya riga ya zartar da shi. Fala ajaba fi qudratillah, babu wani abun mamaki ga ikon Allah. Innahu huwal hakim, lalle Allah shine mai hikima, cikin hikimarsa zai ba ku wannan haihuwa. Duk abin da yake yi akwai hikima ga aikinsa. Al'alim, kuma shi Allah masani ne, komi da kake gani ya sani, ya san abin da ya wuce, ya san abin da ake ciki, ya san kuma abin da ke tafe. Don haka cikin ilimin Allah ya san za ku samu haihuwa a daidai wannan lokaci. Innahu huwal hakimul alim. To sai Annabi Ibrahim ya musu magana.
قال فما خطبكم أيها المرسلون.
Za mu kwana da insha Allah kan izifi kenan a kissar Annabi Ibrahim. Saboda haka muna fatan Allah shi azurta mu da koyi da Annabi Ibrahim da sauran annabawa a cikin irin kyawawan halaye nasu na gari. Barakallahu li wa lakum.
Na'am, to tambaya guda da za mu ɗauka, Allah shiga ta malam, a duk da dai tambaya ta zo huskan mace, amma ɓangaren ɗiya, irin ɗiyan da idan uwaye suna yi musu magana suna maima uwayen da magana, kuma murya suna iya ɗaga murya fiye da uwayensu. Malam, ina hukuncin haka?
Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta biyayya ga iyaye.
To saboda ma haɗarin ɗaga murya akan ta iyaye, Allah subhanahu wataala ce: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana." Sai ce: "Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff." Idan iyayenka sun kai shekarun tsufa, cikin ma wannan yanayi da suke cikin shekarun tsufa, ka san lokacin suka yi wahalan mu'amala, fala taqul lahuma uff, kada ka ce musu uff, wato kada ka ce musu ko kash ko kayya, duk wata magana da ke nuna kyama, kakka yadda ka gaya musu ita. To ya kenan ga wanda ma suka faɗi su gaya mishi magana ta faɗa ko ta tsawa, shi kuma ya maida musu magana, suna cewa shi kaza, shi ma yana maida musu magana. A cikin takardar na ga abin har ya kai wai idan ma uwan na magana sai ta dinga ya maida ma uwan magana cikin zafi da bacin rai, har uwa tana cewa, "Wance, sai kin yi ma ɗiyanki kuka da idonki." Abin da suka rubuta a cikin takardar kenan. Tana ji uwarta ma tana mata wannan. Wannan kawai ta kashe kanta, ta halaka kanta. Domin ko da bata ce mata haka ba, wallahi ta ji tsoron ta. Saboda haka iyaye, da'a su wajibi ne, aljanna na ƙarƙashin dogadogansu. Idan kin bi su a hankali ki shiga aljanna, nan duniya ki gama lahiya, gobe ki shiga aljanna. In ko ba haka ba, to wuta ce duniya da lahira. Allah shi shiryar da mu.
Na'am, to Allah ya ba mu iko ma uwaye da'a. A daidai wannan gaba kuma muke kiran Sheikh Imam Umar Mai Damma Shagari ya rufe muna da addu'a. Alaga ta malam, akwai 'yan uwa wanda za su yi tafiya zuwa umra, sannan masu bukatoci daban-daban. Don haka muke buƙata, alaga ta malam, a sa 'yan uwa da addu'a.
Jama'a, mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Ya Allah, muna roƙonka wannan haɗuwa ta mu, Allah kai mata albarka. Allah ka sauka muna da rahamarka da jinƙanka da albarkarka. Allah, kowane muna yana da niyya da buƙata tsakani ne da kai, Allah ka biya muna dukkan bukatocin mu na alkhairi. Allah ka ƙara rayuwar mu albarka. Allah ka ƙara sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwar mu. Allah ka ɗauke muna wahala ta duniya da ta lahira. Allah ka zannar da mu lahiya. Allah, malaman nan da ke muna jagoranci akan wannan karatu, Allah ka saka musu da alkhairi, da malam da alaramma, Allah ka biya su. Allah ya ƙara ba su lahiya, Allah ya ƙara ba su fahimta, da Allah ya ƙare musu jagoranci akan wannan karatun da suke gudanar muna da duk sauran al'amuran rayuwarsu. Duk kalimar da za su faɗa ta jawo muna alkhairi da albarka, Allah ka ba su ikon faɗi. Wadda za ta jawo muna haushinka, Allah ka kare mu, ka kare su, mu da su duk, Allah ka samu gama lahiya. Ya Allah, shugabannin wannan ƙungiya tun na ƙasa da na jiha da ka ɗawainiya ga wannan aiki, da shugabanmu na jiha da sauran shugabanni da malamai, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Ya Allah, matasan ga da ke ba da goyon baya da dattijai maza da mata da ke haɗuwa wannan taron da masu sauraron mu ko ina suke, ya Allah muna roƙonka, Allah ka yi muna gafara a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ka sa muna cikin bayinka da za ka ɗiyauta daga wuta ka sanya su aljanna. Ya Allah, muna roƙonka, idan ƙarshen mu ya zo, Allah ka sa mu ƙare muna musulmi. Allah ka zanna da ƙasar ga lahiya. Allah, wannan ibtila'i da muke ciki, Allah, wannan ƙasa tamu da haɗarurrukan mota da haɗarurruka na ruwa da na sama da sauran bala'o'i da hake jarabtar mu da su wannan ƙasa, ya Allah muna roƙonka, Allah ka yaye muna wannan bala'i. Waɗanda har karɓa cikin wannan hitina, Allah ka yi musu gafara, Allah ka ji kansu. Akwai 'yan uwan mu jiya da na samu ibtila'i na haɗarin jirgin ruwa a ƙaramar hukumar mu ta Shagari. Ya Allah, muna roƙon su ka, Allah muna roƙonka, Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu, iyayensu da danginsu, Allah ka ba su hankurin daure wannan ibtila'i da ka jarabce su da shi. Ya Allah muna roƙonka, Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara ƙarfafa mu, Allah ka haɗa kanmu, Allah ka shirya mu. Allah, duk abin da zai wace mu ya zan ya ƙiyayya tsakankanin mu, Allah ka raba mu da shi. Allah, duk abin da zai haɗa kanmu mu zan ƴan uwan juna, mu taimaki addinin ga, Allah ka ƙara ƙarfafa mu. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka karɓan muna, Allah ka karɓan muna. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-wahid ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah.